Labaran duniya daga Dala 360.
Farko ga muhimman kanunsu. Shugaban hukumar EFCC ya yi gargaɗin cewa babu wanda ya fi ƙarfin hukuma ta bincike shi. Tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau ya yi kira ga Injiniya Abba Kabir Yusuf da Dr. Gawuna su amince da hukuncin da Kotun Ƙoli ta sanar. Daga ƙetare, wata majiya daga Jamhuriyar Nijar sun ce ba a sako matar Mohamed Bazoum daga ɗaurin talala ba. Daga fagen wasanni, Liverpool na da ƙarancin 'yan wasa 11 da ta fara ƙwallo da su. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da kasancewa da ku a labaran Dala 360 wanda ke zuwa muku daga nan Dala 360 tashar albarka. A yau muna Alhamis 29 ga watan Jumada Thani 1445 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 11 ga watan Janairun shekarar 2024 miladiyya. Kanun labarai aka saurara, yanzu kuma ga cikakkunsu tare da ni Umar Ishaq Umar Sharaɗa. Shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa EFCC Ola Olukoyede ya yi gargaɗin cewa babu wani wanda ya fi ƙarfin hukumar ta bincike shi. Ola Olukoyede ya yi wannan gargaɗi ne a Abuja a lokacin da ya karɓi baƙuncin shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da sauran laifuka ta ICPC Musa Adamu Aliyu akan batun dakatacciyar ministan jin ƙai da yaƙi da fatara ta ƙasa Betta Edu. Wani kundin bayanai da ya bayyana yadda Betta Edu ta umarci babbar akantar jihar ta ƙasa da ta biya kuɗi da suka kai kimanin naira miliyan 585 ga wani asusun wata mata mai suna Bridget Mojisola. Biyo bayan kiraye-kirayen 'yan ƙasa ne shugaban ƙasar Bola Tinubu ya dakatar da Edu, inda ya umarci hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da ta yi cikakken bincike akan badakalar kuɗaɗen. Shugaban hukumar EFCC ya ce babu wata maɓoya ga masu cin hanci da rashawa a gwamnatin shugaba Tinubu. Tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau ya yi kira ga mabiya da shugabannin NNPP da na APC su rungumi hukuncin da kotun ƙolin ƙasar za ta yanke a matsayin ƙaddara. Shugaban ya yi wannan kira ne a wata tattaunawa da ya yi da gidan talabijin na Channels a wani shirin siyasa. Shekarau ya ce ya yi imani da cewa babu wani zargi ko cin zarafi ko kuma kalaman ɓatanci da za su sauya hukuncin da kotu za ta yanke ko kuma su sa a baiwa wani nasara a yayin hukuncin. Tun a watan Maris ɗin 2023 ne ake ta sato kasa katsi a kotu tsakanin gwamna Abba Kabir Yusuf da kuma Nasir Yusuf Gawuna kan kujerar gwamnan jihar Kano. Shekarau ya ce duk mutumin da ke bin siyasa ta ya san siyasar zaman lafiya da kwanciyar hankali nake yi. Ina ɗaukar abokan siyasa abokaina ba tare da duba bambancin siyasa ba. Kuna sauraron labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360, sai kuma Facebook a jarida Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. Daga ƙasashen ƙetare, wata majiya daga jamhuriyar Nijar sun tabbatar wa manema labarai cewa ba a sako mai ɗakin hamɓararren shugaban ƙasar daga ɗaurin talala. Waɗansu kafafen yaɗa labarai ne suka ce an sako Hajiya Khadija Bazoum Muhammad kwana guda bayan sakin ɗan tsohon shugaban ƙasar Salim. Tun baya hamɓarar da Bazoum a kan mulki, matarsa da ɗansa suke tare da shi a inda ake masa ɗaurin talala kafin sako Salim ɗin.
Bayanan da manema labarai suka bayyana cewa har yanzu matar tsohon shugaban ƙasar tana tare da shi a fadar shugaban ƙasar tun bayan juyin mulkin soja a cikin watan Yulin bara. Hakan na zuwa ne bayan da Salim Bazoum mai shekara 23 a duniya ya shaƙi iskar 'yanci a farkon wannan makon, daga nan kuma aka garzaya da shi ƙasar Togo. Waɗansu majiyoyi a Nijar sun shaida wa manema labarai hukumomin sojoji ba su hana matar Bazoum ta fita daga inda ake tsare da mijinta ba, saboda shi Bazoum kaɗai suke tuhuma, amma a cewar su bisa raɗin kanta ne ita uwar gidan Bazoum take zaune a inda ake tsare da shi. Ga rahoton wasanni tare da Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi.
Ƙungiyar Liverpool na da ƙarancin 'yan wasa daga 11 da ta fara ƙwallo da su. Liverpool na fama da ƙarancin 'yan wasa daga 11 da suke fara buga mata wasanni bayan da take shirin karawa da Fulham a makon da za mu shiga. Ƙungiyar da Jurgen Klopp ke jan ragama za ta karɓi bakuncin Fulham a wasan dab da ƙarshe a Carabao Cup. Liverpool za ta ci gaba da wasanni ba tare da mai tsaron raga ba, wato goalkeeper Trent Alexander-Arnold ba, ya ji rauni a karawar da suka buga da Arsenal a FA Cup a ranar Lahadi. Mohamed Salah ya je bugawa Masar gasar cin kofin Afirka da za a fara a Ivory Coast daga 13 ga watan nan. Shi kuma ɗan ƙasar Japan Wataru Endo zai buga wa ƙasar Asiya kofi da za a buga a ƙasar Qatar daga ranar 14 ga watan Janairu. Ana sa ran Andrew Robertson da kuma Kostas Tsimikas za su koma yin atisaye a ƙarshen watan nan. Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi daga fagen wasanni.
An gaida Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi da wannan rahoton. Duka-duka anan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga maimaicin muhimman kanunsu da aka riga da aka ji. Kun ji cewa shugaban hukumar EFCC ya yi gargaɗin cewa babu wani wanda ya fi ƙarfin hukuma ta bincike shi. Tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau ya yi kira ga Injiniya Abba Kabir Yusuf da Gawuna su amince da duk hukuncin da kotun ƙoli ta sanar. Daga ƙetare, kun ji cewa wata majiya daga jamhuriyar Nijar sun ce ba a sako matar Muhammad Bazoum daga ɗaurin talala ba. Karin maganar mu a yau cewa yake, dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. Dillalin wada shi ya san kuɗin jariri, karin maganar mu kenan a yau Alhamis. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wacce ta tattara labaran Khadija Awwal Cedi, sai Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi da ya sada ni da ku, sai ni da na karanto Umar Ishaq Umar Sharaɗa nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka. Bisalam.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.